Kuɗin da ike shigowa, an ka duba abin da ake ɗauka, ya bambanta da abin da ake gaya al'umma. Kuma banda wannan, ai ba wannan da aka ce Najeriya ta ɗauka ba, akwai mutane 'yan tsiraru wanda yake su ba kai suka taɓa abin mai a Najeriya ba, su ma suna da nasu rijiyoyin man. Kuma akwai abin da yawancinsu suke ɗauka ba sani, akwai bututu da suke fasawa na cikin teku da na kuma fili, kuma su ɗauka suna kai waɗansu kamfanonuka a ƙasashen waje da suke amfani da.
Janye tallafin man fetur ɗin da shugaba Bola Tinubu ya ɗazu, ka ce kamar akwai nau'ikan sata fetur wurin guda bakwai haka. Shin janye tallafin man fetur ɗin nan zai hana sata fetur a Najeriya?
Wato shi yasa na ce tsarin da ya ɗauka ya yi kuma bai yi ba. Ya yi domin dole hakan ne za a yi. Bai yi ba shine akwai matakan da za ka ɗauka kafin hakan ta zo.
Kowa yana da ra'ayinsa a 'yan Najeriya haka, kamar ku da kuke manya-manya a Najeriya, menene ra'ayinka ne dangane da janye tallafin man fetur da sabon shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi?
Wato ka san idan rauni ya daɗe, samo mishi magani fa sai da zafi, sai da hankali, sai da hikima, sai da sanin badakalar da aka yi akan mai, aka yi a da ake yi yanzu za a ci gaba. Ni daga sanin iya abin da na sani shine badakala da satan mai a Najeriya ta fara tun 1977, shekara guda bayan rasuwar Murtala. Aka fara hikimar satan mai a Najeriya. Wato satan mai a Najeriya a lokacin da Janar Abacha ya rasu, na san iri-iri guda bakwai ne. Kuma ana yin shi ne da gasken gaske, amma shi talakan Najeriya bai sani ba. Yawanci ma wanda suke da ilimin za ka gani abin da yake faruwa a gidan mai ko kuma matatar ko kuma ministry ta mai gaba ɗayanta da NNPC da sauransu. A gaskiya wanda suke da ilimin ma fi sabilillahi ba san ta'adin da yake faruwa a nan ba a koyaushe kuma a kullum. To maganar Janar Abacha da kuma matakan da shi ya ɗauka a gaskiya ya bambanta da yadda kake tunani. Kawai iya abin da zan iya cewa nan.
A wannan janye tallafin man fetur da aka yi na baya-bayan nan, kana ganin ya dace hakan koko dai akwai kuskure cikinsa?
Ok, wato bai dace ba shine ba ka zuwa ka ɗauki mataki ba tare da ka shiga ofishin ka san a ina ake ba. Wato komai ana bin shi da tsari da hikima da kuma yadda za a yi a cimma wannan burin abin saboda mazaunin ƙasa ya dawo. Yanzu ka ga maganar da ya kwatsam a wani gurin ta dace in a shirye yake ya yi faɗa. Don su ba za su taɓa zama ba sai sun yi faɗa, sai sun dakula, sai sun lalata maka abu. Amma da ni ne nake zan ba da shawara, sai in ce to karɓi mulkin tukunna, shiga wurin. Na ka duba gidan man me ya faru daga shekaru kaza zuwa shekaru kaza. Daga cikin yanda abu ya dakule haka, wacce hanya za a yi a bi? Su wane ne suke da hannu a shi a Najeriya? Su wane ne suke da shi a waje? Wane matakai za ka ɗauka a yi abin cikin sauƙi kuma cikin hankali kuma daki zuwa daki, kuma 'yan Najeriya su gane, duniya su gane maƙiyansu, sai a zo a yi abin nan cikin sauƙi. Mun gwada wannan lokacin Janar Abacha yana da rai. 1997 akwai abin da ya faro na matatar mai. Aka zo aka kama mutane da yawa wanda suke satan mai da fasa bututun mai da masu satan mai a cikin tsakiyar teku ake loda a jiragen ruwa su tafi. Akwai matakan da aka ɗauka irin wancan na wannan lokacin da gano kamfaninnikan mai da suke tafe da kuma tsari na tsaro na sanin me suke yi da yadda suke tafe. Yanzu misali renuwa ake wa Najeriya. Duk jirgin ruwa a duniya yau yana da GPS, wato abin da yake nuna duk inda yake, duk inda ya shiga, duk lokacin da yake, ba kuma sai an wahala ba ka gano tafiyarsa. Saboda haka duk manya-manyan tankokin man nan da suke zuwa teku suna ɗauka ana ƙarya, yau ba wuya ka gane. Misali yanzu ka duba Saudi Arabia, duk inda ka je ka ɗau galan guda an gane. Akwai na'urori da suke nunawa daga na sama zuwa wanda ake sa a ruwa da tafiye-tafiyen jiragen ruwa. Saboda haka ba za ka cuce su ko kwabo ba. Amma a Najeriya ba wani yau ko na NNPC ne ko na gwamnati, ofishin shugaban ƙasa ne ko sakataren gwamnati ne ko ma wani irin ma'aikata ce, ba wanda zai ce maka a'a ga abin da ake ɗauka a kulliyomin, ga kuma abin da ake baiwa Najeriya, babu shi saboda satar ta yi yawa.
To.
To, amma kamar janye tallafin man fetur ɗin da shugaba Bola Tinubu ya ɗazu ka ce kamar akwai nau'ikan sata fetur wurin guda bakwai haka. Shin janye tallafin man fetur ɗin nan zai hana sata fetur a Najeriya?
Wato shi yasa na ce tsarin da ya ɗauka ya yi kuma bai yi ba. Ya yi domin dole hakan ne za a yi. Bai yi ba shine akwai matakan da za ka ɗauka kafin hakan ta zo, daki zuwa daki, bayanin da nake yi kenan. Saboda yanda abin ya dakule, kuma saboda yanda wanda suke cutar Najeriya a kulli yomin suna samun kuɗi, a kulli yomin biliyoyin dala na tafiya. A kulli yomin na gaya maka, don yanzu misali in maka 'yar tambaya, Najeriya ita memba ce ta ƙasashen da suke fitar da mai. Najeriya akan nata da aka bata shine ta riƙa fitar da miliyan 2 na barrel a kulli yomi. Amma an ka tsaya ka duba shine wannan miliyan 200 da miliyan 2 kai da ake ɗauka na barrel, a gaskiya shine to nawa ne kuɗinsa, nawa ke shiga aljihun Najeriya? To kuma wanda ake ɗauka wanda ba a sani ba fa, wanda OPEC ba ta sani ba fa, jiragen ruwa da yawa suna nan.
Bayan nan marin kaɗai kamar ana cewa gangar man fetur da gangar crude, wato ɗanyen fetur da ake haƙuwa ma bata wuce 700,000 ba, duk da an ƙayyade miliyan 2 za ta sayar Najeriya.
To duk da haka kuɗin da ake shigowa an ka duba abin da ake ɗauka ya bambanta da abin da ake gaya al'umma. Kuma banda wannan ai ba wannan da aka ce Najeriya ta ɗauka ba, akwai mutane 'yan tsiraru wanda yake su ba kai suka taɓa abin mai a Najeriya ba, su ma suna da nasu rijiyoyin man. Kuma akwai abin da yawancinsu suke ɗauka ba sani, akwai bututu da suke fasawa na cikin teku da na kuma fili, kuma su ɗauka suna kai waɗansu kamfanonnuka a ƙasashen waje da suke amfani da. Su wayannan kamfanonnukan ƙasashen waje, musamman ƙasashen turawan nan, idan ka taɓa galan guda yau, sai sun yanda za su yi su ɓata gwamnatinka, su ɓata sunanka, su zage ka, su yi yanda za su yi su hana ka, su hana ruwa gudu. Haka ne su suke, kana taɓa mai kaman ka taɓo yaƙin duniya ne su a idonsu. Ba su taɓa gamsuwa da satar da suka yi a da ba da wacce suke yanzu, su makarrabansu na cikin gidan Najeriya da waje wanda suke yakan Abacchan nan dai. To ba su taɓa cewa mun gode Allah, Allah ya ba mu kuɗi zuwa kaza aljihunmu ba. Kaga baka jin su suna zakka, baka ji suna ba yara takardu su je makaranta ko tallafi, baka jin su suna taimakon marayu ko kuma mata zawarawa, ko kuma ka ji suna waɗansu abubuwa na neman wa mutane aiki, sai su sata su kai kuɗin a waje, kuma sun fi kowa zagin kowa. In kuma magana ta tashi za su gaya maka su ne manyan ƙasa.
Ina mafita ga Najeriya kenan?
Mafitar shine sai an haɗa kai, an haɗa kai sosai da masu kishin Najeriya. Shi da Allah ya ba mulkin yanzu, dole ya samo masu kishin Najeriya, masu tsoron Allah, wanda suna nan a matsayin su na uba ne, masu tunanin Najeriya da tausayawa Najeriya da 'yan Najeriya. Kuma dole sai an ɗauki matakai masu ƙarfin gaske na tsaro, sai an ɗauki ƙarfin matakai na sani cewa ba za a riƙa aiki a cikin duhu ba. Da hikima yau duniya ta ci gaba, akwai hanyoyin sanin yadda ake riƙe ƙasa a cikin duniya. To irin wannan matakan dole ne su zo Najeriya saboda martaba da arzikin da Allah ya yi wa Najeriya. Da kuma miyagun da suka rantse sai sun ƙofar da Najeriya, kamar yadda nace maka tun 1972 aka yi wannan tsarin, kuma har yau akai suke, suna kashe kuɗi akan yadda za a yi a hana Najeriya. Kuma duk wani ɗan Najeriya da aka samu wanda yake shi yana da wannan zuciyan kishi na Najeriya, to shi a gurinsu su na wajen da 'yan Najeriya wannan mutum maki ne a gare su. To sai an zauna an tsara matakai, haka ake yi sannan a riƙe abu. In kana da gwamnati ka san cewa ga abin da yake ciwo ƙasa yake
Tuwo a ƙwarya.
Tuwo a ƙwarya. To wannan sai ka zauna ka shirya, ba ka yin magana kai tsaye kawai. Sai ka zauna ka shirya, akwai tsarin da ake bi a bi, don su ka san cewa idan kai haka su kuma za su yi haka. To sai ka tsara ka yi samar wa wa'annan abubuwa hanyoyi. In ba haka ba, akwai ƙasashen duniya da suke da mai, su ma kowace ƙasa da irin tata. Misali yanzu ba ka duba Libya, ai faɗa ake a ƙasar ko, amma inda ake ɗaukan mai sun kewaye sosai da manyan kayan yaƙi na waje, su turawan kullum suna nan suna ɗauka. Amma kaga ƴan ƙasar gasu nan kullum a faɗa suke yanzu tun da aka jefa su haka. Yana da ɗaya daga cikin laifuffukan Gaddafi shine tsare ƙasar da tsare man da tsare arzikin ƙasar. Yanzu ka duba Angola, su ma sun samu mai kaɗan, ka ga fitina da ta fara tasowa.
Ka duba Congo, DRC Congo, ka duba su ma'adanu suke da shi na gold da diamond da suke ƙasar da sauransu. Ka duba fitinar da take nan. Ka duba Mali, ka duba gold na Mali, ka duba yawansa. Tun daga Musa Kanka Musa.
Kanka Musa.
Wanda shi ya fi kowa arziki a duniya saboda yawan gold. Gold ɗin nan an kwashe duk yana ƙasashen Turai. Amma an kaje Mali abin tausayi ne, ba komai da zaka nuna. To yau sai suka ce oke, gara yanzu lokaci ya yi su sake tsari. Kaga suna canza tsari daga yadda suke a da. Wai ko za su samu ɗan sauƙi a tallafa wa 'yan ƙasa. To haka ne duk Afirka ma haka take. Ga arziki ga wahala. Ka tashi tsaye ka nuna kai mai jajircewa ne da san ƙasa, kuma a tsane ka, kuma a ji maka, a wulaƙanta ka. Haka take. Duk wani mai mulki shi kuma a Najeriya, in dai ba tashi tsaye ka ɗauki wa'annan matakan da kai ba, to lalle akwai matsala. To a nan muke, kuma haka ƙasar take. Haka irinsu ne suka yaƙi Janar Abacha, to kuma har gobe ba su fasa ba. Don su kaman ƙuda ne ya gano inda zuma take. Da kai da ka raba shi da wannan wurin, sai dai ko ka rufe zuman da leda ko ka sa Shelltox.
A yanzu kana magana yadda za a wato ciciba Najeriya, Najeriya ta fita daga halin da take ciki. Idan yanzu shugaba Tinubu ya baka mukami a gwamnatinsa domin taimakawa Najeriya, za ka karɓa?
Eh, idan an yarda da abin da nake gani ba. Kishin Najeriya da tsarin da mu muka ɗauko a da ni shine a kaina har yanzu ban taɓa canjawa ba. Ba kuɗi ba, ba dukiya za ta kai ni ba. Idan an ba mu aikin, za mu yi abin da zai kawo wa Najeriya sauƙi. Za a ba mu daman yin aikin tsakani da Allah daidai da rantsuwar da muka yi. Najeriya nan za a haɗa kai da mu a ba mu daman cewa a gyara da tausayin 'yan Najeriya da Najeriyan kanta da sauran ƙasashen Afirka da suke samun taimako daga Najeriya. Ko kuma an ba mu ne saboda mu tsaya mai ta riƙe ƙaho, waɗansu suna ɗaukan suna jan madarar. In aka bi ƙa'idojin da za mu shimfiɗa tsakani da Allah, to sai mu sa hannu tsakani da Allah. Ni kuma na imani in dai har muka samu dama za a ga bambancin. Dan gaskiya ba ta da wahala, ƙarya ce da shaƙiyanci da aikin shaiɗan shine mai wahala.
Manjo Hamza Al-Mustapha mai murabus, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To alhamdulillah, na gode ƙwarai, na gode.